Yanzu bari mu je ga tattaunawar da muka yi da Farfesa Ahmad Adamu, wani masanin tattalin arziki a Najeriya. Inda muka fara da tambayar shi ko waɗanne abubuwa ne suke kawo wa matasa tarnaƙi a game da shiga siyasa da shugabanci a Afirka.
To, da farko dai ita akwai tsadar siyasa. Wato in kai la'akari da yadda ake gudanar da siyasa tun a matakin sayan fom, a zo matakin da ake yin primary election, da kuɗaɗen da ake ba su delegate, da tsadar ita siyasa, da kuma ganin cewa mu a Afirka bamu da wannan al'ada na cewa mutum ya fito takara a mishi karo-karo, masu naira 1, masu naira 2 su haɗa su taimaka ma ɗan takarar da suke so. So a Afirka ba mu da irin wannan al'ada ɗin. In kai la'akari da misali kamar a Turai, kamar a America, mun ga ɗan takara irin su Barack Obama da mutane suka tara musu kuɗi taro sisi har aka kai shi aka tara mishi kuɗin da zai takarar shugaban ƙasa. So ya kasance ga tamu ta yi tsada, sai aka bar ma siyasar ga 'yan takara su kaɗai. Sai kasance siyasar ta zama sana'a ce ta masu kuɗi. In kana da kuɗi za ka yi siyasa kuma za a iya zaɓen ka. Sai kasance mafi yawancin shugabanninmu mutane ne masu kuɗi, ba dole ba ne ba kuma masu cancanta ne. Sai ya kasance kuma jam'iyyu da za a iya zaɓa sun taƙaita, ma'ana ba su da yawa. In ka ce don baka da kuɗi bari ka je ka zaɓi wata jam'iyya ƙarama wanda ba za ka kashe kuɗi ba, to ba za a iya zaɓen ka a cikin jam'iyyar da ba a san da ita ba. Musamman ma misali in ka ɗauki misali a Najeriya, akwai jam'iyyu wanda bai wuci uku zuwa huɗu ba wanda a ce wanda ake sa ran ma za su iya cin zaɓe, wa'annan jam'iyyun ne. To ya kasance su kuma jam'iyyun nan akwai masu wannan jam'iyyun, kuma akwai wanda suke amfani da kuɗi domin su saye wannan jam'iyyun. So ya kasance matasa su kuma ba su da kuɗin da za su iya yin takara da irin waɗannan mutanen wanda sun kafa jam'iyya, sun biya kuɗin jam'iyya, suke riƙe da jam'iyya da kuɗinsu, suke biyan delegate da exco na party kuɗin jam'iyya. So kai ka zo ka ce saboda ka cancanta, saboda kai matashi ne, ka ce za ka yi takara da su, to zai yi mutane wahala. So kuma sai kasance ita siyasan ana yin ta ne ba wai ma don kawo ci gaba ba, ba wai don manufa ba. Babban ƙalubalen da ya sa ma 'yan matasa aka ba su a baya, saɓanin yadda muke gani a nahiyar Turai da wasu ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga a wasu ƙasashen za ka ga matasa ne shugabanninsu. In ka la'akari misali kamar ƙasar Canada, za ka ga matashi ne. In ka kalli Faransa, za ka ga matashi ne. In ka kalli abin nan na Turai, Birtaniya, ƙasashe da dama, wato an alaƙanta ma ci gaba da shekarun masu shugabanci. Idan aka samu matasa, to an fi sa ran ma a samu ci gaba, saboda matasa suna da basira, suna da dabara, kuma suna so su yi abin da za a ce Allah san barka, saboda suna da ganin cewa suna da rayuwa a gaba, domin duk abin da suka yi zai bi su. So ba a yin siyasa ne domin wata aƙida, ana yin ta ne domin wane ya ce ya fi wane, ko kuma don kuɗin da ake da shi a cikin ita siyasan. To shi sa ma har ake babakere, sai ga matasan ma da suka cancanta su ma ana hana su damammaki, ko da ko an san cewa sun cancanta. Sai kasance kuma mu matasa, mu ma muna da namu matsalan. Sai ka ga cewa matashi idan ya tashi shiga siyasa, maimakon ya fara inganta kansa, ya haɓaka wato cancantansa, sai ya fara cewa shi siyasa zai shiga. Sai ga matashi ƙila ma ko university bai iya gamawa ba, zai ce ya fara takarar kansila, takarar ciyaman. Wato mu matasa kafin ma mu fito siyasan, kamata ya mu shirya kanmu, mu je mu yi ilimi, mu san ma meye siyasa, wani dalili ne ya kamata ma mu shiga siyasa. Ba wai kawai ka shiga siyasa wai dan ko dan a girmama ka, ko a ce kai wane ne, ko don kuɗin da ke cikin wannan siyasa ɗin.